Hello and welcome to Mabama Academy, English in Hausa. A yau za mu bayani kan past simple. Misali, they went to school. Sun tafi makaranta. A nan went shi ke nuna past simple. Ana kiransa simple saboda ana amfani da kalma ɗaya, went. She read the book. Ta karanta littafin. I washed my clothes. Na wanke tufafina. A nan went, read da washed suke nuna past simple. Ana amfani da past simple wajen faɗin past action, wato aiki da aka kammala kafin yanzu. Misali, he called me. Ya kira ni. Ko kuwa ana faɗin past habit, abin da aka yawaita yin shi a baya. Misali, she visited her grandma every Friday. Tana ziyartar kakarta a duk Juma'a. More examples. He wrote exams. Ya rubuta jarabawa. They cooked a delicious food. Sun dafa abinci mai daɗi. Yusuf slept early. Yusuf ya kwanta da wuri. Mun yi videos 10 a kan tense. So ka ziyarci Mabama Academy English in Hausa a YouTube domin sauran bidiyon. Sannan ka danna subscribe. Godiya gare ku.